A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. A wannan shiri za mu kawo muku sirri ko in ce fa'ida daga cikin fa'idoji na suratul Fatiha. Fatihatul Kitab, wato uwar littafi, ana ce mata Ummul Kitab. Tana da sirri masu yawan gaske, kuma ya ishe ka ka san wannan fa'ida tana kintse da asrar idan ka yi dubi da kasancewan duk wata sallah da za ka yi sai ka karanta ta, wanda za a iya cewa kusan duk wani musulmi wajibi ne a ce ya iya karanta suratul Fatiha. Kenan duk suran da kaga aka muhimmantar da ita irin wannan, to tana da fa'ida, tana da asrar, akwai tana da matsayi a wurin Allah. Don haka idan kana da wata buƙata mai muhimmanci kowace iri, shin neman aure kake so, kake son auren ya tabbata? Shin aure kake son ko mijin aure kike so Allah ya baki, ko matan aure kake son Allah ya baka? Aiki kake nema, ko wani sana'a kake son ka fara, ko ci gaba kake so a wajen aikinka, ko ci gaba kake so a kasuwancinka, ko kai ɗalibi ne kana son ka je karatu, ko kana neman wani, duk dai buƙata da kake nema a taƙaice kowace iri da kake da ita a zuciyarka, za ka iya yin wannan sirri da za mu bayani yanzu kuma ka samu biyan buƙata da yardan Allah subhanahu. Ya ake yi? Yadda ake wannan sirrin shine bayan sallan magariba. Idan kai ma abocin yin nafila ne, aka gama sallah za ka kawo nafilfilinka da kake saba yi bayan sallan magariba. Idan ka idar, sai ka fara karatun suratul Fatiha, wato alhamdulillahi rabbil alamin, har zuwa ƙarshen wato sura. Za ka karanta ƙafa 41. Bayan ka idar da karanta suratul Fatiha ƙafa 41, sai ka karanta wannan addu'a da zan ajiye maku a screen ɗin wannan bidiyo. Idan kuma ba za ka iya karantawa ba, to ka karanta Fatihan kawai ya wadatar. Sai ka faɗi buƙatanka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka gaya ma Allah buƙatanka. Ya Allah, ina tawassuli da suratul Fatiha, ina son ka bani kaza, ko ka yi min kaza, ko ina neman kaza, ina neman taimakonka, Allah ka taimake ni kaman shi. Duk dai wata buƙata sai ka ambata. To wannan aiki yana da kyau sai ka yi ta maimaitawa. Maybe kana iya yin kowane magariba, kana iya yin sati ɗaya ne, sati biyu ne, wata ɗaya ne, duk dai yadda ya sauƙaƙa. Wani abu da yake da muhimmanci da na sha faɗa kuma ba zan gushe ba ina gaya ma mutane wannan saboda muhimmancinsa, shine idan kana da wata buƙata a wurin Allah ko kuma aka baka wani addu'a, to ka dage kai ta maimaitawa har sai ka ga biyan buƙatan. Saboda ya tabbata a nassin hadisi daga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce, illaha fi du'a inna Allah yuhibbul mulahina fi du'a. Ka riƙa zurfafawa, ka yawaita yin addu'a, Allah na son masu yawaita yin addu'a. Ya kamata addu'a ya zama ɓangare na jikinka, kullum kana yi, ba sai kana neman abu ba. Akwai kisan cewa idan wato bawa yana roƙon Allah, mala'iku da suke jin addu'o'in bayi za su ce, ku saurara, wannan muryan mun saba jinsa? Ce eh, mun saba jin shi. Sai a ce to a biya masa buƙata. Amma baka saba ba da yin addu'a, sai a ce wannan ba mu saba jin shi ba, sai da ya shiga kunci yanzu yake addu'a. So ɗan uwa musulmi, ɗan uwana musulmi, al'umman manzon Allah, ku zama addu'a ya zama part of you, wani ɓangare naka, kullum ka riƙa yi. Tana da tasiri, ana dacewa. Kar ka ce ka roƙi Allah baka ga biyan buƙata ba. A'a, ana iya ta'ajil, a ɗan jinkirta ma.
Ana iya baka da sauri, sannan ana iya ta'khir, a jinkirta ma. Ana iya ma tabdil, a musanya maka. Abin nan da ka roƙa, a ga in aka baka shi zai cutar da kai ko zai halakar da kai, sai a anshi a hana ka wannan, sai a baka wani daban. Ƙila aure kake nema, ka yi ta addu'a Allah ya mallaka ma wata yarinya ka aure ta, sai kuma ta ƙi juyowa, sai kawai kaga kana zaune Allah ya haɗa ka da wata wadda take bala'in son ka, kuma ba asiri ka mata ba. To ta yiwu ko kuma ba asiri kika masa ba, ta yi wancan addu'o'in aka kwaso aka masanya aka baki wannan. So mu kasance masu sanin Allah, masu sawwala ma Allah, masu zurfafawa. Kar in tsawaita, a nan zan sa aya. Idan kuna buƙatar bidiyoyinmu da suka shafi magunguna da addu'o'i, kar ku manta ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Hakan zai sa ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.